Tawagar ƙungiyar ci gaban garin Yaura ta kai wa shugaban ƙaramar hukumar Albasu Honorable Garba Aliyu Hungu ziyara a gidansa da ke ƙaramar hukumar Tarauni, jihar Kano. Tawagar ƙungiyar ta kai masa ziyara ne domin yi masa godiya bisa jagorancin da ya yi har suka samu na'urar rarraba wutar lantarki, wato taransifoma, a garin Yaura. A jawabin da shugaban ƙungiyar ya yi, wanda Abdullahi Abbas ya yi a madadinsa, ya fara da gode wa shugaban ƙaramar hukumar. Ga dai abin da yake cewa.
Wannan ƙungiya a kwanakin baya, in baka manta ba ciyama, mun zo gurinka neman taimakon wutan NEPA a garin Yaura. Allah da ikonsa, a lokacin nan kake cewa da mun zo mu za ka kai mu ma'aikatar NEPA ne, amma wutan NEPAn Allah yadda za mu samu. To shine muka zo muka yi addu'a, muka yi godiya, muka tafi. Muna nan lokaci guda sai aka ce ai an kawo transformer, wutan NEPA ta zo garin Yaura. Yau ne gobe ne aka gama komai, aka gama aiki, muna ƙoƙari mu zo mu maka godiya, mu muku munna da kai da dan majalisa. Yau a ce za a je, gobe za a je, Allah ya kawo rahin lafiya. Muka ga mu dan daga tukunna sai an samu lokaci mu zo mu maka godiya, mu duba ka. Yau kuma shine muka ƙudura niyya za mu zo mu maka munna, mu duba ka. Game da ci gaban ci gaba, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Wutan NEPA ta je garin Yaura. Amma kudurin mu akwai wani koko da muka zo da shi na bara. Har ga Allah akwai guraren da mun kafa falafalai na itace ba mu da waya. Barar da muke yi a taimaka mana ko a local government ne da wayan NEPA.
Shi ma a nasa jawabin, ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar, Ilyasu na Malam Yaura, ya bayyana cewa.
Mu dai mutanen Yaura kan mu haɗe yake, muna duk abin da zai ko siyasa da ta shigo wannan ba ta raba mana kayi. Duk abin da muke mukan haɗu mu yi abu guda ɗaya, in siyasa ta zo kowa ilayinsa. To amma duk wanda kaga ya gani dan Yauran dai buƙatar sa za a samu ci gaban, to ci gaban ta samu. Falillahi alhamdulillah, mun gode, mun gode, mun gode. Shawara ta biyu ko kira, kamar yadda na baya yi magana waya, to ga wata ƴar karamar shawara. Tunda akwai aiki da ake a Batayya, akwai wayoyin da aka yanke, wannan yan guntayen da suke ƙarshen can da ba a kamo su ba, ko wayannan muka samu za su yi mana amfani. Wannan guntayen na sama, saboda ɓarayi ne suka yanke, ba su hawa sama, da ƙasa suke yanke ta, akwai wata take ɗan lilo. To ko wayannan guntayen da ake kuncewa, ko su muka samu za su yi mana amfani. Kamar yadda ka ba da shawara kuma mu mutanen gari mu iya yadda za mu yi har contribution mun yi, abin ne yafi ƙarfin yadda za mu iya din. Falafalai na darbejiya duk an kafa inda ya kamata a kafa, kuma mutane suna godiya da samun albarka a wannan gwamnati. Ni dai ba ban zaɓe ta ba, gaskiya ne, amma ko zaɓar ta ne abin da za ta yi din. Kuma kamar yadda kai faɗa, haɗin kayan haɗin kan ne ya kawo na zo nan gun. In ba haɗin kan ba zan zo ba, sai in ga cewa tunda adawa ne ke ko ɗan adawa ne, bai kamata na zo gun nan ba. To amma na san kanmu bakin mu ɗaya, kuma ita adawa ba komai bace, hangen da ya za a samu ci gaba. To alhamdulillah, ci gaba kuma ta samu.
A nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar ta Albasu Honorable Garba Aliyu Hungu ya fara ne da nuna jin daɗinsa bisa wannan ziyara.
Na zan gode muku saboda wannan zuwa da kuka yi. Zuwa irin wannan ba wai kawai magana godiyar ce ba, aƙalla dama ce da za a gaisa da mafi yawancin ku waɗanda aka daɗe ba sadu ba ko kuma ba sadu ba saboda hanya ta bambanta. Kamar ɗaya daga cikin dattawan ku, kamar yadda ya gabatar da kansa, ana tare amma kuma aka zo wata gaba ya zama cewa tafiya ta bambanta. To alhamdulillah, shi zuwa irin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin tsari na siyasa na al'umma ne. Kuma ita siyasa ana mataken rigar yanci. Babu tsari da yake karrama ɗan adam, yake bashi muhimmanci kamar na siyasa. A siyasa kowa ya isa, kowa ya isa, domin ita ce take daidaita kowa a skeli ɗaya, da mai kuɗi, da malami, da basarake, da talaka, da makaho, da kuturu, da gurgu, dukkan skelin su ɗaya, domin kowa ƙuri'arsa ɗaya. To idan haka ne ko ai wannan tsari ne mai kyau. Ta ga duba neman mukami a zaɓe shi ike yi wa ake zagayawa yaƙin neman zaɓe, ake wa al'umma alƙawari, in kun zaɓe mu za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza. Wani abun kuma in an je din jama'a ce za su ce to mu ga abin da muke so a mana, ga abin da muke so a mana, ga abin da muke so a mana. Wannan shine tsari na adalci wanda yake karrama ɗan adam, yake karrama ɗan adam. Duk girman ka, ka neman ƙuri'a sai ka je ka durƙusa ka yi alƙawari ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Saboda haka ga waɗanda suka fahimci me siyasa, in an zo ba a nuna bambanci, ba a nuna bambanci. Shi kuma alheri na siyasa idan ka shuka shi sai ya tsiro ka girba. Sharri na siyasa in ka shuka shi sai ya tsiro ka girba. Sanin ku ne an yi mulki na gwamnatin da ta gabata shekara 8. Shekara 8 muka ɗora gwamnatin da kanmu ta Ganduje. Amma cikin shekara 8 ɗin nan ba wai a garin Yaura ko mazaɓar Hungu ba, a faɗin ƙaramar kuma Albasu gaba ɗaya, ni da na zo yanzu a matsayin na chairman ban ga aiki na miliyan 1 da aka faɗin ƙaramar kuma Albasu ba, ko ina ne miliyan 1 babu gaba ɗaya. To in ga daga zuwan wani gwamnati shekara 2 yanzu, idan ka duba irin abubuwa na alkhairi da ake ta yi a ko ina, ba wai mazaɓar Hungu ko ƙaramar kuma Albasu ba, kana komai 44 ba kun da ayyuka ba su kankama ba. Asali ma mai girma gwamna ya fito don tsari cewa duk zaɓen kansiloli kowa daga mazaɓarsa ya kawo aiki na miliyan 10. Wanda ya kira shi constituency project na kansiloli. Sabon tsari ne wannan, sabon tsari ne.
Sai da wannan ta nuna babu mazaɓa wadda ba a mata aiki aƙalla na miliyan 10 ba a faɗin jihar Kano gaba ɗaya.
Sannan ya kuma yi kira ga al'ummar garin na Yaura da su ƙara haɗa kansu ganin yadda suka ziyarce shi ba tare da nuna bambancin siyasa ba.
Idan mutum ya zo irin wannan a tsari na gwamnati na mulki, mutum ya yi tsakaninsa da Allah. Da aka zo auna wutan nan, ba ci aka ce eh ai ga wannan layin shi ne tafi gidan NNPP, can ya tafi gidan APC, karaja ba. Yanzu tsarin ya nuna ku mu a mazaɓar Hungu mun zama kamar duka garin Fulani, kowa kowa gonarsa ta gado a nan zai gida, mun tattara huɗu yayanka sun taso a nan za ka yanka musu jikin gidanka, kowa ya yi gida. Saka duk da ka zo da yin tsari ba za ka iya zuwa ta ko ina a ce an auna duka ba, amma dai idan ta zama ta zo ita ce muhimmiya. Ya gunda falafalai sai kai to kuma hankali hankali jama'a su akwai abin da ya kamata su ma su yi domin ita gwamnati akwai abin da ake cewa in dambu ya yawa to dole sai da la'akari da irin haka. Amma abu ɗaya muhimmi shine wannan wuta ta kawo haɗin kai, ba zancen ɗan APC ko ɗan NNPP, gwamnati ta kawo alkhairi ga gari don kowa ya amfana.
Kazalika ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar ta Albasu da su fito ƙwansu da ƙwarƙwata su yi rijistar zaɓe domin zaɓar shugabanni na gari.
To mai girma shugaban ƙaramar hukumar Albasu, a matsayinka na shugaba a ƙaramar hukumar Albasu, kasancewar yanzu ana rijistar zaɓe kuma an yi magana ta ci gaba, a wanda kira za ka yi ga su al'ummar su fita su je su yi katin zaɓe?
Wato shi wannan lamari na katin zaɓe abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Ana yin sa ne daga lokaci zuwa lokaci, musamman lokacin da zaɓe ya gabato, kamar da yanzu an yi rabi na wannan gwamnati, an shekara 2 daga cikin shekara 4. Hukumar zaɓe takan ba da dama domin waɗanda ba su kai shekara 8 a wancan lokaci ba amma yanzu suka kai, ana ba su dama domin su je su yanki katin zaɓe. Wasu kuma nasu ya ɓata, shi ma akwai yadda za su je su faɗa domin a canza musu. Wannan shine makasudin wannan tsari da hukumar zaɓe take yanzu na ba mutane dama domin su je su yanki katin zaɓe. Kuma gwamnatin jiha ta kafa kwamiti ƙaƙƙarfa wanda za zo da tsari domin zaburar da mutane wajen tabbatar da cewa mutane sun je sun yanki wannan kati.
A ƙarshe ya buƙaci al'ummar garin na Yaura da su tashi tsaye wajen yaƙi da ɓata gari masu satar kayan al'umma.
Kuma kula da wannan wuta alhakinku ne, domin yanzu ɓarayi sun yawa, cikin dare ake zuwa ana ɗana da waya da wannan kwarkwaran su suna tsada. Daga dole ne ku tsara 'yan sintiri, 'yan bijilanti, wanda sun yau wani su yi gobe da mu kula da wannan. Yanzu batayya da aka sace musu sun yi shekaru, sai satin nan yanzu aka ana aikin muka yi sa'a. Batayya shekaru suka yi ba wutar, aka naɗe wayar daga Faragai zuwa Batayya. To an ga an ce gani gawa ne, to dole ku tsara matasanku, mafarautanku ne, 'yan bijilanti ne, ku yi tsarin da ya zama kullum akwai masu kula, matasa masu sha'awa. Duk wanda suka tsara za su saro gwamna su kai gidansu, amma ku rinka tabbatarwa ana kirawo masu aikin wuta da suka san yadda ake yi, kar su lalata muku transformer. In aka joni ba daidai ba zai za ku transformer ta lalace. So haka duk mai aikin wutar da za a kirawo an kafa gwafa zuwa unguwa kaza, to ya zama cewa wanda isan aikin wuta ne. Ku tabbatar da wannan. Kar sabuwar transformer, sabon aiki ya zama ba ku daɗe kuna mora ba, a kirawo yan kayi nayi wanda ba san yadda aikin wuta yake ba, a yi joni ba daidai ba, transformer ku ta ƙone. To da zama wajibi za ka cewa wannan wuta ta kawo muku haɗin kai. Mu babu bambancin siyasa, an kawo domin kowa da kowa, kar wani ya wani gori. Ba ta kowa ba ce, ta al'umma ce. Gwamnati ta kowa da kowa ce. In ana yaƙin neman zaɓe na ake siyasa, an gama zaɓe an gama gwamnati, yanzu gwamnati ake yi. In ana gwamnati, duk abin da gwamnati za ta zo da shi na al'umma gaba ɗaya ne.
Sannan ya bayyana cewa gwamnatin ƙaramar hukumar Albasu a shirye take wajen biyan buƙatun al'ummar garin Yaura kamar yadda suka kai masa kuka, kuma za a share musu hawayensu. Mai rahoto Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.